Yanzu shi abin da ake ce mana mu maguzawa ne, mu kafirai ne, mu arna ne. Ake ce ɗan Fodiyo shine ika mana musulunci. To ya aka yi kuma ɗan Fodiyo ya kawo mana musulunci? Yau kuma jikan ɗan Fodiyo daga Saudiya yake faɗar wannan magana. Ina so 'ya'yan Hausawa ku sani wannan magana ina yin ta ran 25 ga watan 1 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alim Bajitami. To an ce mu arna ne, an ce mu kafirai ne, an ce ɗan Fodiyo ne ya kawo mana musulunci. Mun ce oke, yanzu ma tsirara muke yawo, yanzu ma bamu san gabar ko yamma ba, bamu san komai ba, ba damuwa. To amma yanzu ko me yasa ake so a ce waɗannan ƙabilun biyu sun jaddada, to wa suka jaddada wa addinin? Wannan shine abin tambaya. Ku tsaya ku ji.
Tana girma har ta kai munzulin da ba za a iya maganin ta ba, za a iya rusa ta ba. To kaga mu albarkacin kabila Hausa Fulani faɗin da aka
Shigo Najeriya billahi.
Tana girma har ta kai munzulin da ba za a iya maganin ta ba, za a iya rusa ta ba. To kaga mu albarkacin kabila Hausa Fulani faɗin da aka yi ƙarfi, muka zo muka zama rumfa ce, muka zama kariya ce ta addinin musulunci. An yi duniya a kai musulunci kasa an kasa. Babban abin da suka gano inda ƙarfin addinin musulunci ya zo lokacin da aka haɗu kabilan biyu suka jaddada addinin musulunci a cikinsu. Ƙabilu suke zuwa cikin su koyi musulunci, su koyi addini. Mu muke kula da addinin wasu. Kaga ana kai da awanan, a kai da awanan.
To kun ji. Da Allah jama'a ina so. Ƙabilu biyu su suka yi ƙarfi a musulunci, suka jaddada musulunci, su kai da'awa nan, su kai da'awa nan. Kuma an ce da Hausawa maguzawa ne, arna ne, kafirai ne. Wannan fa Bafulatani ne na Saudiya. Bafulatanin Saudiya ne wannan yake wannan maganar. Sun tsorata wallahi, duk inda Bafulatani yake a firgice suke, a tsorace suke. Tsaya ku ji.
Nan aje nan aje nan, an yi duniya a rusa musulunci an kasa. To kuma a zo a ce a warware wannan zaman don wasu biyan buƙatar wasu, ba ku da wayo ne. Maganar ku ɗauko maganar shugabanci tsaro ta kuje ku ɗauka, ba wanda ya hana ku. Amma
Kun ji. Ba mu da wayo ne in muna so a warware tsakanin zama da Bahaushe da Bafulatani. Ba mu da wayo ne. Maganar shugabanci mu zo mu yi. Ku kula. Ina son wannan maganar ku santa, ku fahimce ta. Ku fahimce ta, ku tsaya ku ji.
Amma magana addinin musulunci da wannan haɗin kan da aka samu, wallahi wallahi babban magana da kullum muke maimaitawa. Idan ba ku da wayo dole ku yi wayo. 'Yan siyasa ba abokan zama ba ne. Duk wanda zai zuga ka da sunan siyasa ka rusa wani abu don biyan buƙatar shi, domin 'yan siyasa kowa ya sani da yawa wasu a cikin harkar siyasa ba abun da ba sa iya yi don su samu zaɓe, don su ci zaɓe, ba abun da ba sa iya yi.
Da kyau.
Su yanka mutane, su zubar da jini, su yi tsafi, su ci naman mutane. To menene kuma don sun haɗa kabila biyu faɗa, me matsala? Su ba su da
To alhamdulillah. Kun ga yanzu gaskiya ta fito. Ya faɗa mana suwa suka haɗa wannan faɗar. Ya faɗa mana 'yan siyasar Fulani ne, ya faɗa mana komai da komai. Ga gaskiya nan, ku tsaya ku ji.
Kes ba su da kes inda za su ci zaɓe, wannan jam'iyyar su za ta ci zaɓe. Dan haka abin da nake so ku gane, magana ku so ku ɗauko harka ta cewa kuna so ku haɗa kan Hausawa, wannan ba wanda ya hana kowa, ba wanda ya hana kowa, amma
Ɗazu fa ya ce shi yana ma nuna shi Bahaushe ne. Yanzu kuma yana cewa ba wanda ya hana mu. Hausawa ku sani, ku sani Hausawa, ‘yanci muke nema, waɗannan fa su suka danna ‘yancinmu. Ba abin da ba za su yi ba don su yaudare ku, ku tsaya ku ji.
Amma dan me ba za ku ƙirƙiro magana haɗa kan Hausawa ba sai an yi faɗa? Kaga kenan akwai Fakewa aka yi da wannan da ayi
Saboda Allah, saboda Allah da Allah. Sai an yi yaƙi. Ko jiya matan nan ta ce, ko jiya matan nan na tana cewa da yaƙi
Kun ji, yanzu ba faɗa ake ba, miliyan wajen 10 da Fulani suka kashe duk ba faɗa ake ba. Hausawa ku fahimta, ku kula, wannan ba Fulatani ne fa na Saudiya. Ba Fulatani ne na Saudiya, amma mu ƴan uwanmu tsoro da mutuwar zuciya idan suka fito sai a tsorata su, ba Fulatani sai tsorata su sai su ja da baya. Ku tsaya ku ji.
Yaƙi ya taɓa, akwai wani na ce mai kabuki. Eh, mu yanzu wannan bayan zaɓe ne muke ganin yiwuwar shigo mu Najeriya, da yaƙi ya tashi za mu shigo Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ka duba ku ji ƙarya. Rantsuwa ike abin da babu shi, in an ce i kawo muryar Kabuki ba zai iya ba, amma ku ji yadda ike rantsuwa. Sun tsorata, a firgice suke, a tsorace suke duk inda suke.
Wannan Hausa ta ku gargaliya, gargaliya Hausa, duk wanda ya shigo Najeriya daga Sudan ko daga Nijar ko daga Ghana, Ya zo wai shi ya zo ya taya mu Hausa yaƙi. Wallahi mu Hausa mu za mu kashe shi.
To kun ji, kun ji. Iya wannan maganar za ku san Yakubu ba abin da ya haɗa shi da Hausawa. Ba abin da ya haɗa shi da Hausawa. Kisan Hausawa, ƙona Hausawa, tasar ƙauyukan Hausawa, a dafa ɗan Bahaushe a ce ici, ba shi ne a gaban Yakubu ɗan Doto ba. Gashi abin da ɗan uwansa Aleru ya faɗa, kuma tsaya mu ji abin da ɗan uwansa Aleru ya faɗa.
Ka ɗauki kamar mutum nawa a kidnapping?
Ai ni ban taɓa ɗauko mutum ba. Sai dai yara. Amma ni da kaina ban taɓa ɗauko mutum ba, sai dai in je harbe ki.
To, wannan shine Aleru, wanda shine mai martaba Aleru, wanda da aka yi wannan firar da shi, wasiyar ɗan Fodiyo ta tabbata a kansa a duk sarakon da suke Fulani da suke a duniya, ba da ake da yanzu muhimmanci kamar wannan shi wannan ake da suna Aleru. Ku tsaya ku ji.
Ka harbi kamar mutum nawa? Ka harbi kamar mutum nawa?
To gaskiya.
Ta, ka harbi kamar mutum nawa? Ya za ku ji ya bawa da ansa.
Yan banga kan tsakani da Allah da Annabi wanda na kashe gaskiya, to gaskiya tsakanin da Allah gaskiya ban san iyakar su ba yanzu.
Ado Aleru shi.
Ta, Ado Aleru ya ce shi bai san iya Hausawan da ika shi ba. Amma Yakubu ɗan Doto yana maganar Hausawa da suke ƙasashen waje suke jin ciwo da raɗaɗi abin da ake wa ‘yan uwansu, har yake cewa zai kashe su. Yake ce kuma shi Bahaushe ne. Ba abin da ya haɗa Yakubu ɗan Doto da Hausa. Hausawan Nijar, Hausawan Najeriya, Hausawan Kamaru, Hausawan Chadi, Hausawan Burkina Faso, Hausawa na duk duniya, kusan irin bala'i da masifa a yanzu da muke ciki. Ya kamata ku tashi daga barci.
Wallahi tallahi mu Hausa mu ba ruwan Fulani. Fulani su koma gefe su ban mu ci uban juna. Yan iska malam, yan wahala.
To kun ji. Aleri ya ce bai san iya adadin Hausawan da aka kashe ba akan Hausa da suke ƙasashen waje suna alhinin abin da ake yan uwansu mu a nan a Najeriya. Shine Yakubu Ɗandoto yake cewa shi Bahaushe ne, ba Fulatani ne, yaron Bello Matawalle ne. Hausawan Nijar, Hausawan Nijar, Hausawan Nijar da na Sudan, da na Kamaru, da na Chadi, da na Burkina, da duk inda kuke a duniya, ku sani Yakubu Ɗandoto yaro ne na wannan ɗan ta'addan Bello Matawalle, gwamnan Zamfara na da.
Wahala. Malam muna jin ka.
Yawwa, dan haka ne abin da Yan uwa, abin da nake so ku gane.
Dakto, barka da zuwa doctor.
Wallahi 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 allazi la ilaha ba wanda muke neman buƙata a wuri shi, babu wanda muke shakka shi a rayuwa kuma, amma babban nasiha kada
Waɗannan Fulani ne guda biyu jama'a. To kun ji, ba sa tsoron kowa. Kun ga yanzu ga gaskiyar ta fito, ba sa tsoron kowa. Wannan fa ba Fulatani ne daga Saudiya fa ya shigo dandalin Yakubu, suna haɗa baki ƙaƙa za su kashe Hausawa, ƙaƙa za su raba kan Hausawa. Kuma ɗan iska har ika cewa wai su tare suke. Ni wannan abin ne nake so Hausawa ku tashi daga bacci ku fahimci su wane ne Fulani. To ku tsaya ku ji.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsorin ɗinmu, ba mu da wani ɗan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me yasa kusan arewa ɗan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya ba mu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu can kudu. Ya ce babba muke mu'amala da shi wanda ya ba mu daman mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manya wanda muka kashe. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu daman mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ko me ma ya faru da mu. Ba mu tsaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
To ku ga 'yan siyasa na Fulani irin su Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su ‘Yan Rufa'i, irin su Badaru Abubakar, irin su Bello Matawalle, irin su Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, gwamna Abba Riga Riga, gwamna Raɗɗa, da irin wannan gwamna Uba Sani, da kuma irin su Badaru Abubakar, irin su Nuhu Ribadu, irin su duk dai waɗannan Fulanin ga su nan. To me suke so su yi mana? Dama an ce za a tari Fulani da na waje da na ciki, A ruguza mu, a rusa mu, a goge tarihinmu. Ga abin da shehin malami yake faɗa. Don ku sani, Hausa da kuke Nijar, ku buɗe idonku sosai. Yanzu a Najeriya Fulani ba su da ƙarfi. Ba su da shugaban ƙasa ba Fulatani, ba mataimaki ba Fulatani, ba hafsan hafsoshi ba Fulatani, babu ministan Abuja ba Fulatani, shugaban leƙen asiri ba Fulatani ba ne, kuma suna tare da mu, suna ƙaunar mu. Suna ƙaunar mu. Ku daina jin tsoro, 'yan uwan mu Hausawan Nijar da 'yan uwan mu Hausawan Sudan. Fulani suna cikin tsoro da firgici saboda abin da a yanzu ake musu a Najeriya. Ana nan ana yaƙar 'yan ta'adda, shi yasa suke so su rufe muku baki, su kuma so suke su ruguje musu, rushe musu, goge tarihin mu.
Don haka manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, kama tada al akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su? Kowa ya kada hannu, haka za a yi muku, da na waje da na cikin gida. Abinda ake ƙoƙari a ruguza ku, a banda tarihin ku, a maishe ku kamar abinda ba a yi balle a ba da labari, shine kamata da al
To abin da Fulani suke so su yi mana kenan. Hausawan Nijar, ku tuna duk wanda kuka ji ya zage ku a Najeriya Fulani ne. Duk wanda kuka ji a Nijar ya zage mu, mun san Fulani ne. Fulani suna so su haɗa mu faɗa saboda sun tsorata. Ku tuna abin da aka yi musu a Senegal kwanan nan, ku koma kuna jin Faransanci. Wannan magana ta Hausawan Nijar da Hausawan Sudan da kuma sauran Hausawa na ko'ina a duniya ne, kar ku ji tsoro. ‘Yan uwanku suna cikin bala'i da masifa, abin da Fulani suke muku ke suke wa ‘yan uwanku kenan. Don haka ku tsaya tsayawar daka, ku fito ku faɗakar da al'ummarku. Ku fito ku daina jin tsoron kowa, ku fito ku faɗa gaskiya ga abin da ake ‘yan uwanku. Domin so ake gaba ɗaya a share tarihin mu, ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so. A ɗauki ɗan Bahaushe a dafa a ce Bahaushe ci, in bai ci ba a kashe shi. A ƙona Hausawa da ransu. A je masallaci a iba a yanka. A ebi 'ya'yan Hausa a zuba wa kannukan Fulani. ‘Yan uwanmu na duk duniya, kuna ina? Wannan tambaya nake.